Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Mahwish wanda Hamida Sanusi Ahmad ta wallafa. Tun kafin Sa'idu ya isa gida ya kira Mahawish ya sanar da ita abin da Anti Zaituna ta basu. Murna ta dinga yi tana masa fatan komawa lafiya. Suna gama wayar ta kira Hajiyanta ta sanar da ita. Shiru Hajiyan nasu ta yi, sannan ta ce, "A gaskiya Mahawish, hankali na bai kwanta da wannan naman ba. Tunda kuka yi aure bata taɓa zuwa ko da sau ɗaya ba an gaisa, balle wata kyauta ta girma a tsakaninku. Menene na bashi nama kuma? A gaskiya duk hanyar da zaki bi ki bi, kar ki ci wannan naman. Ni ma abin da yasa na neme ki kenan, ji nake gabana na faɗuwa, tsoro na shiga ta Hajiya." Hawaye ne suka fara zuba daga idanuwan Mahawish. "Kar ki ji komai, na faɗa miki dai, ki yawaita faɗin hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. In kina yawan faɗin haka, ba dai mutum da aljan ba, sai dai Allah ɗin kawai. Duk abin da kika ga ya same ki, duk da kina karanta wannan, to fa daga Allah ne, kuma Allah ne ya rufin jarabtar imaninki. Idan kika shiga hali na jarrabawa, sai ki roki Allah ya baki ikon cinye wannan jarrabawar." Mahawish ta ce, "To hajiyar mu, nagode sosai, Allah ya ƙara girma." Tana gama waya ta tashi ta sake gyara jikinta. Ta shafe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi, ga gidanta sai ƙamshin turaren wuta yake yi, ƙamshin da ya rikita su Hajiya Mama, don kuwa ya kai musu ziyara. Babu abin da suke da ya wuce zagin Mahawish, sun san ko ta ina daidai misali bata bar ƙofar da za ta gaza ba wajen kulawa da Sa'id. Hajiya Mama cikin fushi ba tare ta dubi lokaci ba, ta ɗauki waya ta miƙa wa Isan ta ce, "Kira min waccan arena mu je bikin. Ta kama hanya ta tafi biki, sai ka ce idan ba ta nan waliyan amarya da ango ba za su hallara ba." Kiran Tasnim suka yi ta yi, tana ta ringing amma ba a ɗauka ba. Nan kuwa tana can sun je dinner, mota ta lalace musu a hanya wajen komawa gida. Gashi dare yayi, masu gyaran mota babu ko ɗaya. Gashi da nisa tsakanin gidan su amarya da inda abin ya faru. Sun yi dabarar tsaida abin hawa, a daidaita sahu guda ɗaya aka samu. A guje 'yan mata suka cika shi, ya rage Tasnim da wasu 'yan mata biyu ne kawai, sai driver da abokin ango. Tasnim na ganin kiran ta ki ɗagawa, ta hau masifar ba su san halin da take ciki ba za su dame ta da kira. Ihsan gajiya ta yi ta ce, "'Yar mulkin bata ga damar ɗagawa ba. Ko ma ta yi bacci, 11:30 fa yanzu. Allah ya kai mu gobe zan kira ta." Ƙarar buɗe gate da shigar Sa'id gidan ce ta sanya Hajiya Mama leƙensa ta windo. Yana fitowa suka ba hannunsa da kallo, kwano suka gani. Nan da nan farin ciki ya baibaye su, suka koma suka zauna tare da jinjina wa Zaituna, sannan suka koma gode wa Allah da ya bata ikon fita a daidai lokacin da suka fi buƙatar ta. Sa'id kuwa yana fita daga mota ƙamshi ya daki hancinsa, sai ya ji wani irin kwanciyar hankali ta kama shi. Zuciyarsa wasai kamar ba shi da wata damuwa a duniya. Sai da ya rufe ƙofar su sannan ya shiga. Laɓewa ta yi a labule. Yana yin gaba ta bi shi a baya tana kunshe dariya. Sai da ya ajiye kwanon a saman dining zai shiga ciki ya kira ta. Yana juyawa suka yi ido huɗu. Ta yi mamaki da bai ji tsoro ba, kawai ta ga ya ɗaga ta sama yana kissing ɗin duk wata gaba da ya samu. Cikin wata iriyar murya ya ce, "Na biye miki ne kawai kar na rusa miki wasanki. Amma next time a daina barin shaida." Cikin dariya ta ce, "Wace shaida na bari? Kai dai kawai ka ce ka ji motsina." "Haba baby na, don Allah yanzu ke da wannan kamshin kike wasan ɓuya?" Dafe goshi ta yi ta ce, tabbas ta yi wauta, ta manta. Sauka ta yi daga jikinsa tana shagwaba, ta ce, "To na ji ka gano ni, ni dai don Allah mu je mu ci abinci, yunwa nake ji. Ka san yau jina nake kamar amarya." Ta sa hannu ta rufe fuskarta sannan ta fita da gudu zuwa kicin. Dariya ya bi ta yana yi sai kuma ya ce, "Baby, ina zuwa, bari na ɗan watsa ruwa, za ki iya jira na? Ko dai mu ci abincin kafin na watsa?" "No, babu komai, ka je ka yi wankan naka." Dan tsayawa yayi yana kallon ta. Ta ce, "Ya aka yi?" Ya ce, "Ba za ki taya ni ba?" Tura shi ta yi tana dariya. Ta ce, "Je ka yi yanzu, gobe na maka alkawari zan taya ka." Tafiya ya yi yana wani tsallen murna kamar yaro, ita kuma ta dinga dariya har da dukawa. Yana tafiya ta fito da kayan kamshinta na musamman, ta sake baɗe kajin da ya zo da su ɗazu gasassu, irin gashin nan mai ruwa-ruwa, albasa ta ƙara da garlic sannan ta saka a oven. Nan da nan suka fara gasuwa, ƙamshi ya cika gidan. Sa'id na ban ɗaki yana Allah Allah ya fito ya ci koma menene ake dafawa. Dan ji yayin wasu ta motsa masa, sai a sannan ne ya tuna rabansa da abinci tun da safe a Ɗanbatta. Tana gamawa ta samu ta juye a farantinta mai ado. Ta yanka tumatir yanka mai ban sha'awa da tattasai yalo da kore a kai, ta yi wa kazar nan ado. Ta yanda ba yadda za a yi ka gani ka ɗauke kai. Juice ɗin da ta haɗa musu tun kafin ya dawo na kankana ta ɗauko, ta ajiye a saman dining.
Sannan ta shiga ɗaki ta sanya riga da skirt na leshe mai matuƙar kyau, ta yafa mayafi, ta sake fesa turare masu sanyin ƙamshi, sannan ta sanya takalmi heels. Ta koma falo ta zauna a kujera, ta rufe fuskarta kamar wata amarya. Sa'id na sanye da jallabiya ya fito falo ya ganta a haka, wani irin farin ciki ne ya baibaye shi, ya hana shi tsayuwa a waje ɗaya, ya kai ya kawo haka ya dinga yi. Ɗaga mayafin ta yi ta murguɗa masa baki ta ce, "In baka yi sauri ba, kazar tamu za ta huce, kuma ni yunwa nake ji." Komawa ta yi ta rufe fuskarta tana dariya ƙasa-ƙasa, da saurin sa ya isa gare ta ya durƙusa a gabanta, ya ɗaga mayafin ya leƙa. Gani ya yi kamar bata taɓa yi masa kyau da ya kai na yau ba. Ɗaukan ta ya yi cak ya ajiye ta a dining, sannan ya juya zai shiga kicin. Kama hannunsa ta yi ta ce, "Ina za ka je kuma? Zan yi kuka fa, ni yunwa nake ji. Zan ɗauko plate ne mu zuba kazar can da Anti Zaituna ta ba mu. Ta jaddada min lallai lallai mu ci a yau." "Baby, menene na sauri? Yanzu dama amarya da ango farfesu suke ci a ranar su ta farko? Come on, ai ba gudu za a yi ba. Zo ka ji. Kaga kar mu ɓata daren nan namu mu ci farfesu muna sabon aure. Mu ci gasasshiyar kaza gobe da safe, tunda kaga dama an fi karyawa da farfesu, sai mu ɗumama mu ci ko? Kawo ma ka ga na je na ajiye." "Ok, to shikenan, yanda kika ce ai haka za a yi, amaryata." Tana shiga kicin ta ɗauko baking powder ta antaya a ciki da yawa, ta zuba kanwa ta juya, ta mayar ta rufe ta koma. Tana zuwa ta ga ya tasa kaza a gaba, murmushi ta yi ta zauna ta rufe fuskarta kamar wata amarya. Nan dai ya buɗe fuska aka fara cin kazar, yana ci yana bata, haka suka ci suka sha lemon su na kankana. Suna kammalawa suka je suka wanke baki. Ya yi alwala ya ja su suka yi nafila raka'a biyu. Suka gode wa Allah da ya sanya za su ci gaba da zama a matsayin ma'aurata. Daga nan fa Sa'id da Mahawish aka fara bawa soyayya haƙƙinta. Da safe bayan sun tashi daga bacci bayan asuba sun yi wanka sun sha gayunsu. Sa'id ya ce wa Mahawish ta yi zamanta, shine zai je ya ɗumama musu kazarsu. Su sha shayi su haɗa da bread. Murmushi ta yi masa sannan ta yi masa godiya. Ya tafi kicin domin ɗaukar kaza ya ɗumama. Yana buɗe kaza ya ga ta yi wani irin kumfa, da sauri ya rufe. Ya kira Mahawish, tana zuwa ita ma ta ga yadda kazar nan ta yi. Dariya ce fal a cikinta amma ta danne. Ta mayar da fuskar ta irin ta tausayi ɗin nan ta ce, "Wayyo Allah na, ta lalace. Anya baby baka sa hannu ka ɗanɗana kazar nan kafin ka iso ba? Gashi nan ka ja mana ta lalace." Ɗan tura baki ta yi cike da shagwaɓa kamar za ta yi kuka. Da sauri ya hau rantsuwa ya ce bai sa hannu ba. Wataƙila a can gidan Anti Zaitunan ne aka sa hannu. Kama ta yayi suna fuskantar juna ya ce, "Don Allah baby na, kar ki sanarwa da kowa ba mu ci kazar nan ba ko da a hira ne. Kin ji kuwa yanda Anti Zaituna ke jaddada min cewa lallai lallai mu ci kazar nan? Idan ta ji labarin ba mu ci ba sai ranta ya ɓaci. Please, kin ji baby?" "Okay, to shikenan, ba zan faɗa ba. Amma next time idan haka ta sake faruwa sai na faɗa, zan ce mata laifinka ne." Daga nan suka ci gaba da soyayyarsu, daga baya suka yi girkin abin da za su karya tare. Suka koma falo suka ci suka ƙoshi suna ta faman hira. Bayan sun kammala ya ce bari ya je ya dawo. Ɓangaren Hajiya Mama ya je ya gaida ta, ciki ciki ta amsa, bai tashi ba sai da ya bata haƙuri akan abin da ya faru. Bata ce masa ci kanka ba, haka ya gaji da zama ya tashi ya tafi. Ya yi shirin fita ya ce wa Mahawish ta shirya ta je ta gaida Hajiya Mama, har bakin ƙofa ta raka ta. Ihsan na tsaye a window tana kallon su, wani irin takaici ne ya kama ta, ta juya ta kalli Hajiya Mama ta ce, "Ga dukkan alamu haƙonmu bai cimma ruwa ba Hajiya Mama, leƙo ki gani." Hajiya Mama leƙawa ta yi, ta ga yadda Mahawish ke ta zuba shagwaɓa Sa'id na biye mata. Sun jima suna soyayyar su kafin ya ja mota ya tafi, ita kuma ta shige gidanta. Tana zama ta ji ana buga ƙofar ta kamar ba za ta buɗe ba ta miƙe, gabanta sai faɗuwa yake yi, don ita a yanzu a tsorace take da mutanen gidan baki ɗayansu. Tana buɗewa Ihsan ta bangaje ta ta shige, tana yatsuna da rashin mutunci. Dakewa ta yi ta koma gaban Ihsan ɗin cikin wani irin ƙarfin hali ta ce, "Ke Maman Bilal, idan kin san ba alkhairi ne ya kawo ki ba, ki kama hanya ki bar nan. Idan ba haka ba, zan nuna miki ɗaya daga kalar rashin mutunci na wanda ya dame naki sau 10. Na kula ko ba ku san mutunci ba ko ba ku san a yi muku zuru ba ko?" Tabbas Mahawish ta yi bala'in tsorata Ihsan. Don kuwa yanayin da ta yi magana da shi yanayi ne ba na wasa ba. Tsaki Ihsan ta yi ta kama hanya za ta fita. Har ta kai ƙofa ta juyo ta kalli Mahawish ta ce, "Ba dai kin nace kin liƙe sai kin zauna a gidan ba ko? To ina miki albishir da zaman kunci, zaman tashin hankali da nadama. Ke na kabari ma sai ya fi ki jin daɗin rayuwa Mahawish, mu zuba mu gani. Za ki ce na faɗa miki wannan maganar." A buɗe ta bar ƙofar ta yi ficewar ta gantalinta, don yanzu abin ya ƙara yawa, samsam ba ta son zaman gida. Ta fi so ta bazama neman samari, Gashi duk wanda take samowa 'yan asha soyayya ne kawai, ba 'yan ayi aure ba. Wannan yanayin da take ciki bai ishe ta ishara ba, amma take so ta lalata zaman auren wata a gidan mijinta. Satin Mahawish ɗaya da dawowa Tasnim ta dawo, don haka girki ya koma hannunta. Sa'id ji yake yi kamar ya rasa wani ɓangare na jikinsa. A lokacin da zai koma wajen Tasnim, ita kanta Mahawish bata ji daɗi ba, amma haka suka baiwa junansu haƙuri suka rabu. A lokacin da Sa'id ya gama kwana biyunsa a wajen Tasnim, sai ta buga ƙasa ta ce ai sai ya rama mata duka kwanakin da ya yi da Mahawish lokacin da bata nan. Wani mugun kallo ya yi mata sannan ya ce, "Tasnim, ki bi ni a hankali fa, gab nake da na tsinke igiyar da ta ɗaure ki a jikina, ke wuya ce, baki san ciwon kanki ba, ina ƙyale ki ne saboda zumunci da kuma Hajiya Mama. Banda haka, da tuni na yaki ci auren ki na huta, dan babu abin da nake amfana da shi. Tasnim, a matsayina na mijinki da kike ikirarin kina so, kuma a ƙarƙashin iko na kike, ba zaman kanki kike yi ba. Ina kwance a gadon asibiti kika kama hanya, kika bar gari da sunan kin tafi biki, wa kika tambaya? Ke in ba ma ƙarfin imani ba, ta yaya kike so na yarda da ke har na ci gaba da mu'amalar aure da ke, tunda na san yaya halinki yake tun kafin aure? Banda tabbacin ina kika je, da wa kika haɗu, sannan yanzu ki zo kina min maganar banza maganar wofi? An yi maka maganar banzan Sa'id, na ce an yi maka. Babu inda zaka tafi ka bar ni sai ka biya ni kwanakin da na yi bana nan. Wani ya sa ka kwanciya a asibitin da zaka fake da halayya ta ta baya ka ci mutunci na? Ke jahilar ina ce da kike maganar biya miki kwanaki? Dama haka musulunci ya ce in mace ta yi tafiya sai an rama mata kwanakinta? Dalla malama, matsa ki bani guri. Wannan ne dalilin da yasa na saka ki a Islamiyya tun kina karama, amma sai kika gudu, ba kya nan ba kya can. Da aure ma na saka ki a Islamiyyar matan aure amma kin ki zuwa. To matsa min na wuce kafin na saba miki wallahi." Matsawa ta yi ya wuce, ita kuma ta dinga zazzaga masa rashin mutunci, tana faɗa masa dukkan wata magana da ta zo bakinta. Yana fita daga sashen ya kalli sashen Mahawish, sai ya ji wata iriyar nutsuwa da kwanciyar hankali na ziyartarsa. Sai ya ji kamar ya fita daga cikin duhu ne zai faɗa haske. Da sassarfa ya ƙarasa ɓangaren nata. Ya so a ce ƙofar a buɗe take ba sai ya ƙwanƙwasa ba. Yana shiga ya ganta tare da Zulaiha da wasu 'yan mata biyu. Duk dai suna kama, ga dukkan alamu 'yan uwansu ne. Tana ɗora ido a kansa ta ji wata nutsuwa ta saukar mata. Da sauri ta miƙe kamar za ta je wajensa, sai kuma ta dakata saboda baƙi. Sa'id kuwa yi yayi kamar bai gansu ba, ya kasa jurewa zillan da zuciyarsa ke yi masa akan soyayyar masoyiyarsa, mai kulawa da dukkan bukatunsa, mai masa ladabi da biyayya, duk da ya san har yanzu soyayyar da take yi masa bata kai rabin tasa ba. Rungume ta yayi tare da sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi. Shafa bayansa ta yi a hankali ta raɗa masa, "Kaga ƙanne na fa sun zo suna kallon mu." Ya ce, "Ki yi haƙuri, na kasa jurewa ne." Ko da ya sake ta suka juya, wayam suka ga wajen babu kowa. Zulaiha ce ta yi musu jagora suka shiga kicin suka tsaitsaya. Suna jin daɗin yadda suka ga Sa'id na tsananin son yayar tasu. Ai yana ganin sun zama biyu ya sake rungume ta har da su kiss. Sai dariya take yi ƙasa-ƙasa. Can ta ƙwace daga jikinsa ta ce, "Yauwa Zulaiha." Da sauri ya sake ta ya yi ɗaki. Yana tafiya ta fashe da dariya ta ƙwala wa Zulaiha kira. Suna fitowa suka hau ɗaukan jakarsu za su tafi, suna ta tsokanar ta. Ita kuma tana jin kunya. Jin cewar za su tafi ne ya sanya Sa'id fitowa. Hannunsa riƙe da kuɗi ya damƙa wa Zulaiha, wadda ta nuna ita sam ba za ta karɓa ba. Da ƙyar ya samu ta karɓi kuɗin nan, sannan ya ce su je ya fitar da su titi saboda abin hawa yana wahala a unguwar. Ai kuwa haka suka fita a tare, Mahawish ta raka su har bakin mota. A tsaye suke za su shiga motar suka ji ana dariya ta bayansu, ko da suka juya Tasnim ce da Ihsan, habaici suka fara yi wa su Mahawish. "O ikon Allah, yaushe ma ta dawo? Har dangi sun fara zarya, a haka ake ƙaryar arziki. Allah to ya kyauta, Allah kuma ya bamu mu bayar." Dariya suka sanya suka tafa. Mahawish ta so ba su amsa, Sa'id ya bata haƙuri ya ce, "Farin ciki na, kar ki ɓata min ranki a banza. Yanzun nan zan dawo na nuna miki wani abu, ki shirya kawai kin ji ko? Za mu fita shan ice cream anjima kin ji?" Tsallen murna ta dinga yi tana ɗaga musu hannu tare da ba su saƙon gaisuwa zuwa ga bafan Sagir da hajiyanta da kuma abbanta. Da sauri ta shige ɓangarenta, sai Ihsan kuwa da gudu-gudu suka isa wajen Hajiya Mama. Suka sanar da ita fitar da Sa'id ya ce zai yi da Mahawish anjima. "To me a ciki, ba dai shan ice cream za su je ba, ki shirya da ke da Ibrahim ya tafi da ku. Ai ana zuwa da yara ko kuwa?" Dariya suka sanya suka tafa ita da Tasnim sannan suka ce, "Sai Hajiya Mama." Sa'id bai dawo ba sai da ya je supermarket ɗinsa ya ɗan dudduba abubuwan da ya kamata. Dan so yake idan ya koma gida ba zai fito ba, daga shi sai Mahawish ɗinsa.
Bayan magriba ya koma gida, suna yin sallar isha'i suka shirya suka fito don tafiya wajen shan ice cream wanda ya mata alƙawari. A gurguje take jan hannun Ibrahim da yake roƙon Allah ya sa hutunsu ya ƙare ya koma makaranta, ko zai huta da wannan munanan halayen da yake ji da gani kullum a gidansu. Mahawish ya buɗe wa mota cike da so da ƙauna har da ɗan dukawarsa suna ta dariya. Ya zagaya zai shiga mazaunin driver sai ga su Ihsan sun iso. Ihsan an sha kwalliya ita da Ibrahim. Buɗe baya ta yi za su shiga. Sa'id ya ja ya tsaya ya kalle ta ya ce, "Ke ina za ku je?" "Bin ku za mu yi. Na ji ɗazu ka ce za ku je shan ice cream, shine na ce mu ma za mu bi ku. Wai ke Ihsan, in tambaye ki mana, me yasa kika yi bala'in raina ni ne? Kin kuwa san ratar shekarun da ke tsakaninmu? Anti Zaituna ma da bata ban shekarun da na baki ba bana raina ta, a matsayin uwa nake kallonta. Amma ke na rasa dalili, damar da na baki da yawa ne ta jawo min mummunan raini a tsakaninmu ko kuwa? Fita ko kuma na ɓaɓɓallaki, shashashar yarinya kawai." Fita ta yi tana hawaye, wannan cin mutunci da cin fuskar da ya yi mata ba zai tafi a banza ba, don wallahi sai ta rama. Jan motarsa ya yi rai a ɓace ya bar gidan. Suna tafiya, Mawish ta ga har a wannan lokacin bai saki fuskarsa ba, hannunta ta ɗaura a kan nasa da ya ajiye a gefe, ta hau shafawa a hankali, bata ce masa komai ba, tana gani suka wuce wajen da ya kamata su je, nan ma bata ce masa komai ba, yana sane shi ma, bacin rai ne ya hana shi tsayawa. Sun jima suna yawo kafin ya dawo da baya, suka shiga wajen. Suna zaune bayan an kawo musu ice cream ɗin ya ce, "Na rasa dalilin da ya sa Ihsan ƙaramar yarinyar nan, ƙaramar ƙanwata ta yi min raini mai muni irin haka, me na yi musu ne a rayuwa wanda ya wuce alkhairi? Ka yi haƙuri, insha Allah wata rana zai wuce, wata rana sai labari." Shan ice cream ɗin suka yi, tun yana ɓata rai har ya sake suka ci gaba da hira cikin nishaɗi. Da misalin ƙarfe 10 saura kwata ya kama hannunta za su tafi. Ta roƙe shi akan su siya da ɗan yawa su kai musu tunda ba su zo ba. Ya so ya ƙi sai ya tuna da Ibrahim, sai kawai ya tsaya ya siya. Suna tafe suna hirar su har suka iso. Hon ya dinga yi ya ji shiru ba a buɗe masa gate ba. Ina baban ya tafi ne? Shiru har yanzu ba a buɗe ba, ko ya zaga ne? Fita ya yi don ya buɗe da kansa sai ya ji gidan a kulle ta ciki. Ya buga ya ji shiru, ya kira waya amma babu wanda ya amsa. Yana ji yana gani shi da gidansa da ya sa dukiyarsa ya gina an hana shi shiga. Har 11:30 ba a buɗe ba. Mahawish na mota tana ta chatting da Zulaiha tana sanar da ita abin da ke faruwa. A fusace ta ga ya shige motar ya ja su da wani irin ƙarfi da gudu. Yana tafiya, Ihsan da Hajiya Mama da suka hana baba mai gadi buɗe gate ɗin suka koma sashen Hajiya Mama tana ta masifa tare da faɗin duk sai ta yi maganin su gobe, ai Zaituna na nan tafe. Gudu yake yi kamar za su tashi sama, ba komai ya jawo hakan ba sai tsananin ɓacin rai. Sun yi tafiyar kusan awa 1 da wasu mintuna kafin ya tsaya a gaban wani madaidaicin gida da bai kai nasu girma ba. Yana zuwa ya fita ya buɗe gate, ya koma ya shiga da motar ciki. Komawa ya rufe gate ɗin ya buɗe wa Mahawish. Tana fitowa ya rungume ta yana sauke ajiyar zuciya. Sun jima a haka kafin daga baya ya kama hannunta suka shiga cikin gidan. Gida ne mai kyau sosai amma ba wasu kaya a ciki da yawa. Daga kafet sai kujeru, ba a kafa TV ba, ga ta nan a ajiye a cikin kwali. Sai ɗakuna guda uku. Ɗaki ɗaya ne a gyare aka saka kayan gado, sauran kuma duk katifa ne. Kicin ba a haɗa komai ba, gas ne kawai sai tukwane da plates. Kallon Mahawish ya ce, "Ki yi haƙuri da dukkan abin da yake faruwa baby na, insha Allah wata rana sai labari." Cikin salon mantar da shi damuwar da yake ciki, ta kafe shi da shanyayyen idanuwanta da ta ƙara shanye su. Ta hau wasa da harshenta a laɓɓanta, tana wani juya jiki kamar tarwaɗa. Ta ja shi ya tafi da ƙarfi jikinta, dariya ya saki sannan ya ce, "Ashe matata tana da ƙarfi haka ban sani ba, kar ka damu ka ji my honey. Yau za ka ga kalar ƙarfin da matarka take da shi." "Da gaske? Kai dai ina zuwa kaji, ba ni minti 2 kawai ina nan dawowa." A gaggauce ta shiga ban ɗaki ta sake gyara jikinta, tare da a tsaye tana tunanin abin da ya kamata ta yi, bata san lokacin da hawaye suka zubo mata ba. Ta sani tana cikin damuwa, amma shi ma yana cikin damuwar ai. Dole ne ta yi ƙoƙarin kwantar masa da hankali. Amma kuma kunyar abin da zuciyarta take raya mata ta yi take yi. Rage kayan jikinta ta ya rage daga ita sai underwear. Bata ankara ba sai kawai ta ga mutum ya buɗe ban ɗakin ya shigo. Da sauri ta ware rigarta da ta ninke ta hau kare jikinta tana ihu tare da ce masa ya fita. Dariya yayi sosai. Sannan ya je ya ɗaga ta cak ya ɗora a sink ɗin ban ɗakin yana ƙare mata kallo. Taɓe baki ta yi za ta yi masa kuka. Ya hau girgiza mata kai. "Yanzu in banda abinki menene na jin kunya? Kin manta kina taya ni yin wanka? Ni dai yau ban ga dama ba."
Ok, hagu kika gani ko? To mu ga hagun tare, wataƙila sai tafi daman kyawun gani. Nan da nan ko ya hau dudduba jikinta ta ɓangaren hagu, daga baya ya hau yi mata wani irin salon kallo, wanda sai da ta limshe idanuwanta domin ƙara dulmiyar da ita yake yi a cikin kunya. Cik ya ɗauke ta suka shiga ɗaki suka ci gaba da shan soyayyarsu. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.